بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wani lokaci don ci gaba da wani darasi mai albarka, darasin sharhi Alfiyatul Iraqi a wannan multaka tullabul ilm. A yau da izinin Allah za mu ci gaba da sabon babi cikin wannan sharhi na Alfiya. Sati 2 da suka wuce mai bayani game da al-mustadrak, satin da ya wuce kuma mai bayani game da al-mustakhrajat. To yau za mu ci gaba da kuma sabon babi. Mustadrak muka ce hadisi ne ko kuma littafi ne wanda mai shi yake zuwa ya samu littattafai na sunna, sai duba abunda masu wannan littafin ba su fitar da shi ba, wanda ya cika sharaɗinsu, sai su rubuta su akan sharaɗin wannan mai littafin. Sannan shi kuma mustakhraj, shi kuma zai zo ya samu hadisi shi ma cikin littafi cikin littattafan sunna, sai ya zo ya haɗa isnadin shi, ba isnadin mai littafin ba, amma asalin hadisin hadisi ɗaya ne, sai ya haɗa isnadin shi, in ma ya haɗu da mai littafin ga malamin shi ko kuma ga malamin malamin shi, ko kuma yana iya haɗuwa da shi ta sahabi, amma dai hadisin duk ɗaya ne, shine mustakhraj. To yau za mu ci gaba da babi na gaba, shine maratib sahih. To mun ɗauki mana baiti uku saboda muna ta kan babi babi ne. Wancan duk wanda yake babin da ya zo da abiyati da yawa za mu ɗauka babi biyar, za mu ɗauki baiti biyar kawai. Wanda kuma ya zo da baiti kaɗan za mu ɗauki daidai baitin don a fahimci darasin. Sai mu shiga sati wani satin sai mu ɗauki wani babin daban. To abin da ya shafi maratib sahih baiti uku ne kawai. Za mu karanta abiyati ke cewa arfa'u sahih. Kenan maratib sahih, abin da ake nufi da maratib sahih, jero littattafai wanda ya fi zama inganci. Wani hadisi ne wanda, wani littafi ne, wani hadisi ne wanda da kaji shi ya fi kowane hadisi inganci. Me shine maratib? Martaba ta farko, wani hadisi ne bayan littafin Allah, bayan Alƙur'ani, wani hadisi ne da ka gan shi ya fi inganci, daga shi sai wane, daga shi sai wane, shine maratib sahih. Malaka cewa arfa sahihi marwihuma summa al-Bukhari fa Muslimin fama shartuhuma hawa wa shart al-Ju'fi fa Muslimin wa shartu ghayrun yakfi wa indahu tashihi laysa yumkinu fi asrina wa qala Yahya mumkin. Kenan wa arfa'u sahih marwiyihima summa al-Bukhari fa Muslimin fama shartuhuma hawa wa shart al-Ju'fi fa Muslimin wa shartu ghayr yakfi wa indahu tashihi laysa yumkinu fi asrina wa qala Yahya mumkinu. Idan kuna iya duba ga littafin mutum ana karanta yana gani ga littafin shi dan abin ya ƙara taya daidai. Kenan yanzu mun karanta abiyat, mun riƙe karanta yadda ake karanta su. Yanzu sai sharhi. Kenan an ce martaba ta farko wani hadisi ne inganci, shine malin ke cewa arfa'u sahih, wanda daraja ta farko cikin hadisi sahihi shine marwiyihima. Hima da ake wa ake nihi nan? Bukhari da Muslim. Mun karke wannan ramzi kamar ramzi ne da inda kaga damiri na mutum biyu, Bukhari da Muslim, ya faɗa can farko. Idan kaga damiri na mutum ɗaya yana nufi wa? Damiri na mutum ɗaya cikin littafin shi ai ya faɗa can farko muqaddim. A'a, ai damiri sai nuna shi ga wani, to sai ya ce malamin shi. Mun fahimta? Ya ce idan ka ya ce ƙala ko kuma ya dura damiri na mutum ɗaya ga wani, to yana nufin malamin shi Ibn Salah. Mun fahimta? To idan kuma ya nuna maka mutum biyu, to yana nufin Bukhari da Muslim. Mun gane? Malam ke cewa arfa'u sahih, Hadisin da yafi inganci, yafi daraja, yafi matsayi, yafi karbuwa, wanda shine ingantacce, shine maruhi ma hadisin da suka rawaito su biyu suka haɗu suka rawaito shi, Bukhari da Muslim. Mun gane? Bayan shi wa malam ke cewa summal Bukhari, bayan su hadisin da su biyu suka haɗu da shi, shi ya kowane ne. To daga shi wa sai hadisin da Bukhari shi kaɗai ya rawaito, Muslim bai rawaito shi ba. Summal Bukhari kenan, sai hadisin da Bukhari ya yi ifrad mufrad na infradi gare shi, na mufradat na Bukhari. Fa Muslimin, sannan bayan Bukhari fa sai wanda Muslim ya rawaito shi kadai, shi ma sai wanda Muslim ya infradi shi kadai. Bayan na Muslim fa, malaka cha fa ma shartuhuma hawa kenan, sai kuma wanda yana da sharaɗin, wanda ya haɗa sharaɗin su amma ba su fitar da shi ba. Eh, na Bukhari da Muslim, amma sharaɗin su ne. Akwai hadisin da ya cika sharaɗin Bukhari, ya cika sharaɗin Muslim, amma duk su rubuta cikin littafan su ba. To kenan bayan wanda sun rubuta shi cikin littafin su, sai wanda Bukhari ya shi kadai ya rawaito shi, Muslim bai da shi, kuma sai ya rubuta cikin littafin shi. Sai kuma wanda Muslim ya rawaito, wanda ya cika sharaɗin Muslim kuma ya rawaito shi, amma Bukhari bai da shi. Mun fahimta? Daga shi fa sai wanda ya haɗa sharaɗin su amma ba su rubuta cikin littafin su. Sannan kuma sai malaki ce wa sharɗin Ju'fi, sai sharɗin Ju'fi. Ju'fi shine Bukhari, laƙabi ne na Ju'fi, laƙabi ne na Bukhari. Kenan bayan sharɗin su su biyu, sai kuma sharɗin wa? Bukhari shi kadai. Hadisi ne Bukhari ya cika sharɗin Bukhari amma bai rawaito shi ba. Amma nan wurin sharɗin su ya cika sharɗin su su biyun, ba su rubuta shi. Nan kuma sharɗin Bukhari shi kadai. Akwai hadisin da shi ya cika sharɗin Bukhari amma Muslim bai da hadisin ma asali. Mun fahimta? Fa Muslimun fi sharɗi, fa Muslimun kenan, sannan kuma sai sharɗin wanda ya cika na Muslim. Mun fahimta? Sai malaka cewa fa sharɗu ghairin yakfi, sai sharaɗin wanda ba su ba, wanda ya cika sharɗin sahihi. Mun karanta cikin littafan da suka azama kansu sharɗin cewa su mahadisai ingantattu suke rubuta. Muka kawo littafin wa? Ibn Khuzaima, dawa kuma Ibn Hibban. To malam ke cewa bancin Bukhari da Muslim da sharaɗin su, in aka samu wani wanda ya shi ma yana da wannan sharaɗin kuma wanda ba su ba ne ba, ya cika sharaɗin sahihi. Mun fahimta? Sai malam ke cewa wa indahu, shi kuma gare shi, shiwa damirin mutum ɗaya ne, Ibn Salah kenan. Mun gane? Wa indahu, kuma gare shi, shiwa Ibn Salah, tashihi laysa yumkinu. Yace to zamanin mu ba a samu wanda zai iya ingancin hadisi ko ya radda da shi. Lokacin ingantar da hadisi da rashin ingancin shi ya riga ya wuce. Zamanin su shi yake faɗa, barantana zamanin mu na yanzu. Mun fahimta? Yace zamanin su, wa indahu, shi Ibn Salah yake cewa tasihihi laysa yumkinu, zamanin su ingantar da hadisi ba yiwuwa. Fi asrina, a zamanin mu, shi wa kenan? Shi Ibn Salah, zamanin su. Yake cewa qala Yahya mumkin, amma Imam Yahya shine wa? Imam Nawawi. Imam Nawawi ya ce mumkin, yana yiwuwa, amma da sharadi wanda Allah ya bashi hazaka, wanda ya san ilimin hadisi, zai iya tasihihi da tad'ifi. Mun gane? Na'am. Kenan wa arfa'u sahih, hadisin da yake kowane ne inganci na farko, hadisin da al-muttafaqun alayh. Arfa'u sahih, wanda ya kowane ne inganci, shine hadisin muttafaqun alayh. Mun fahimta? Shine wa arfa'u sahih marwiyihima, wanda su bi suka haɗu suka rawaito shi, muttafaqun alayh. Mun gane? Summa al-Bukhari, sannan sai wanda Bukhari ya infiradi da shi, wanda Muslim baya da shi, cikin mufradatin Bukhari ne. Na uku ha ya ce summa Summa Muslim fa summa Bukhari fa Muslim, sai Muslim. Kenan martaba ta uku, abin da Muslim ya rawaito shi kadai wanda Bukhari cikin mufradat din Muslim. Sai martaba ta huɗu, wanda ke sharaɗin Bukhari, sharɗihima, wanda sharɗin Bukhari da Muslim kenan. Sai martaba ta biyar, Malik ya cewa wa sharɗin Ju'ufi, sharɗin Ju'ufi kenan sharɗin waye? Sharɗin Bukhari. Sai na shidda, fa Muslimin, sharɗin Muslim. Sai na bakwai, sharɗin gairi, sharɗin gairi kuma kenan sharɗin wanda ba Bukharin ba, ba Muslim ba, kuma ba tasihin Muslim kuma irin sharɗin gairihim. Gairihima. To wannan su ne martaba ta sahihi. Mun fahimta? Hadisin da ya kowane ne inganci wanda muttafaqun alaihi. Mun fahimta? Ya fi kowane ne. Akwai martaba ta uku da ta biyu tsakanin wannan wadda nan Imam Iraki bai kawo shi ba. Martaba ta biyu tsakanin mufradin Bukhari da muttafaqun alaihi shine martabar da nan ba a kawo ta, yawanci malamai ba su kawo ta, shine wadda rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari wa Muslim, martaba ta biyu. Wasu suna kawo wannan tsakanin Bukhari da muttafaqun alaihi kafin a zo mufradul Bukhari, ma rawahul Bukhari wa Muslim. Mun fahimta? Akwai bambanci tsakanin muttafaqun alaihi da rawahu Bukhari wa Muslim. Wa zai ga mana bambanci? Lokacin da muke darasin mustalah hadisi mun kawo wannan bambanci. Akwai bambanci tsakanin muttafaqun alaihi da kaga an ce hadisi rawahul Bukhari wa Muslim da kuma hadisi muttafaqun alaihi. Amma sai ga wani ya buɗe baki ya ce kawai hadisi muttafaqun alaihi. Shi kuma shi ne rawahul Bukhari. Akwai bambanci. Menene bambanci tsakaninsu?
Wanda can sahabin sai
Duka sun yi ittifaqi kan aiwa. In muka duba littafin Bukhari, haddasana haddasana haddasana, sai a zo Abdullahi bin Umar. Mun fahimta? Shi ma Muslim, in muka duba littafin Muslim, haddasana haddasana, sai mu zo me a iskewa Abdullahi bin Umar. To a ta hadisin in muka duba cikin littafin Bukhari, Umar za mu gani, misali Umar bin Khattab. In muka duba cikin Sahih Muslim, shi ma isnadin shi sai mu zo Umar. To wannan shine muttafaqun alai. Mun fahimta? To so diya nan malamai ba su bambanta, kamata a riƙa bayani saboda ɗaliban ilimi su san cewa akwai bambanci tsakanin muttafaqun alaihi da rawahu Bukhari Muslim. Wannan shi ake ce muttafaqun alaihi, isnadin da aka tau duka a haɗu kan sahabi ɗaya, sun yi ittifaqi kan hadisi ɗaya, kan sahabi ɗaya. To shi kun Bukhari da Muslim fa? Na'am. Kama a ce nan in muka duba Bukhari isnadin shi sai a zo Abu Huraira. Mun fahimta? Muslim sai a zo a iske Umar ko kuma Anas. Mun fahimta? To nan dole ka ce mi rawahul Bukhari wa Muslim. Mun gane? Kenan Bukhari ya rawaito shi amma ta hanyar Abi Huraira, Muslim ya rawaito shi amma ta hanyar Anas. Yana akwai bambanci. To wannan bambanci
Ko da isnadin da kaɗai ne, amma can dai.
In dai sahabi ya sha bamban, to dole ka ce Bukhari da Muslim daban-daban. Amma in dai malami ɗaya ne, ko da isnadin iri ɗaya ne, kawai in dai sahabi ɗaya ne, dole ka ce muttafaqun alaihi. Ba ka ce nan kuma sai ka ga wani ya ce rawahu Bukhari da Muslim. In ka ce rawahu Bukhari da Muslim ka bambanta, to sai mu yi tunanin sahabban sun sha bamban.
Sai a tunanin kan muttafaqun alaihi.
A'a, wai kawai muttafaqun alaihi ne sai ka ji wani ya ce rawahu Bukhari da Muslim. A dole ka ce muttafaqun alaihi, saboda me? Dan a tabbatar da cewa sahabi ɗaya rawaito hadisi.
Mun gane? Shi kuma dole ka bambanta dan a tabbatar da mai ji ya ji ya san cewa sahabban daban-daban ne. Mun fahimta bambancin? Na'am. Kenan sharaɗin hadisi na farko wanda ya kowane ne inganci shine wanda muttafaqun alaihi ne. An ittifaqi sahabi ɗaya ya ji wannan kissai. Kowane mai littafi in ka bincika zaka iske sa ƙarshen da sahabi ɗaya ne. Mun fahimta, sahabi ɗaya da ya taɓa jin wannan kissai. Akwai hadisai waɗanda sahabi ɗaya ke taɓa jin wannan kissa, ba wanda ya taɓa jin wannan kissa sai shi kaɗai. To kaga duk littafin wanda zaka bi ƙarshe dai sai ka iske sahabi ɗaya ne ya faɗi magana. Mun fahimta? Na'am. Amma kuma sai ka ga wani littafi, misali hadisin Umar, innamal a'malu binniyat, kaga inda aka tai dai Umar ke rawaito shi. Sannan kissan hadisin Umar, wannan bawan Allah da ya zo, Jibril da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga dai wannan duk inda aka tai duk wanda ka binciko Umar ya rawaito shi. Mun fahimta? To amma akwai inda Bukhari ya rawaito, Abu Huraira, mun karanta cikin sahihaini ita wannan kissar ta Umar, shika-shikan musulunci, shika-shikan imani, shika-shikan akwai ruwaya Abu Huraira. To kaga yanzu in ka ce muttafaqun alaihi, ka yi bincika cikin Bukhari, Abu Huraira ya rawaito shi. Mun fahimta? Kaga nan dole ka ce me? Bukhari da Muslim, saboda kissa ɗaya ce, hadisi ɗaya ne, amma akwai menene farkon hadisin, iz tala alaina rajulun shadidu bayad siyab, duk wannan cikin kissa Umar ce kawai. Mun fahimta? Amma tambaya cewa musulunci, tambaya imani, tambaya Abu Huraira da rawaito. To yanzu kaga dole ka ce mi? Bukhari da Muslim. In kana maganan akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, kaga dole ka ce rawahu Bukhari wa Muslim. Mun gane bambancin? Na'am. Kenan wanda ya zo kan muttafaqun alaihi shine farko, sannan abin da Muslim, Bukhari kadai ya rawaito, wanda mufradat din Bukhari ne kawai. Za mu karanta cikin sahihaini akwai mujalladi guda wanda babu hadisin Muslim ko ɗaya ciki, dukkan su hadisan Bukhari ne shi kadai. Mun fahimta? Cikin sahihaini za mu ganin mala ya ware wanda mufradat ne na Bukhari shi kadai. To wannan abin da Bukhari ya rawaito ne shi kadai. Sannan kuma akwai wanda Muslim ya rawaito shi kadai. Za mu ganin ko cikin arba'un hadisi gana za a ganin an rawahu Muslim shi kadai, Bukhari bai da wannan hadisi. Mun fahimta? Sannan fa ma shartuhuma, da abin da kuma ke bisa sharadin su, hadisi ne ya cika sharadin Bukhari, ya cika sharadin Muslim, amma ba su rubuta shi ba. Duk da shi Muslim bai buɗe baki ya ce sharadin hadisi na kaza ne ba, Bukhari bai rubuta, bai buɗe baki ya ce sharadin kaza, sharadin hadisin shi kaza ne ba. Mutane ne, malamai ne suka lura wurin binciken suka gano cewa lalle sharadin Bukhari shine kaza, kuma sharadin Muslim shine kaza, amma su ba su faɗa suka ce sharadin su ba kaza ne. Mun fahimta? Amma sun ɗaukar makan cewa za su rubuta, ba su rubuta hadisi cikin littafin su sai hadisi ingantacce. Wannan sun faɗa, amma dai sharaɗin su cewa dole ne sai an yi haɗuwa da malami da ɗalibi, dole ne sai an yi mu'asara. Duk wannan malamai ne suka binciko suka gano cewa lalle Bukhari yana da sharɗi kaza, sharɗi kaza. Sannan sharɗin Ju'fi shine Bukhari, sharɗin Bukhari bayan sharɗin su biyu, bayan sharɗin su biyu sai sharɗin Bukhari, sannan sai sharɗin Muslim, sannan sai sharɗin wanda ba su ba, kamar Ibn Khuzaima. Shi ya azama littafin shi, an littafi ne ingantacce, Sahihi Ibn Khuzaima ake cewa. Kamar Ibn Hibban, shi ma littafin shi sahihi ne, saboda me? Sahihi Ibn Hibban ake cewa. Mun fahimta? To wanda ba su ba, misali wanda ba Bukhari da Muslim ba, ko da ba su Ibn Khuzaimah ba, an samu Imam Tirmizi, Imam Abi Dawuda ya ingantar da hadisi, kuma hadisi ne ingantacce, kuma babu shi cikin Bukhari, babu shi cikin Muslim, babu shi cikin Ibn Khuzaimah. Abu Dawuda shi kadai ya infiradi da wannan hadisin, babu waɗannan masu littafin ba su da wannan hadisin sai shi kadai. Mun fahimta? Kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah sai ya ji wani bawan Allah yana addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illallah al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a babu ita cikin Bukhari, babu ita cikin Muslim, cikin mufradat din Abi Dawuda ne. Abi Dawuda shi kadai ke da wannan hadisin. To kaga kenan kuma hadisi ne ingantacce. To kenan in hadisi wanda ya cika sharɗin inganci ga wani littafin, malaka ce ya kafi kenan wanda ba ma Bukhari da Muslim ba, in dai ya cika sharɗi to ya inganta a ce mishi sahihi. Mun gane?
Sai baiti na ƙarshe, malik ya ce wa indahu, damiri yana koma Ibn Salah. Ibn Salah ya ce tasihi at-tasihih laysa yumkin, ya ce zamanin mu, fi asrina, zamanin mu ba yiwuwa mutum ya inganta hadisi ko yadda a fashi. Zamanin suwa? Zamanin su Ibn Salah. Yana ganin cewa tasihi wa tad'ifi tun lokacin sai Imam Bukhari da sauran ashabu kutub sitta, amma su zamanin su yanzu wani baya cewa hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, ya inganta da kanshi. Mun fahimta? Amma Imam Yahaya, Imam Nawawi ya ce mumkin. Imam Nawawi ya ce yana iya yiwa in dai ka kai mutum haziki wanda ka san ilimin hadisi, ka iya ingantar da hadisi da rashin inganta da shi. Ga na Imam Albani dina shekaran jiya ne, amma kuma yana za ga an ce sahahahu Albani. To kenan in ka san ilimin hadisi, ka iya bin isnadi, ga hanyoyin da zaka bi ka ingantar da isnadi kuma ka raunana da isnadi. Kenan ka iya cewa hadisin wannan ka inganta da shi ko kuma ka raunana da shi. Ga Ibn Hajar, duk kaga duk bayan su yake, amma kuma duk da wannan sun inganta da hadisi kuma sun da'afa da shi. Kenan ko yau wani zai iya bin isnadi wanda Allah ya bashi ƙoƙarin bincike, zai iya bincike gano wani hadisin da ifi ne kuma saboda dalili kaza da kaza, wani hadisi ingantacce ne saboda kaza da kaza. In ka karanci ilimin jarh wa ta'dil kuma karanta ilimin mustalah ta yadda zaka inganta da hadisi da ka raunar da shi, mumkin. Mun gane? Na'am. Kenan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya.
Wajen kawai Ju'ufi.
Eh, laƙabi ne na Imam Bukhari. Za mu gan cikin sunan Bukhari, kafin Bukhari akwai Al-Ju'fi. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.